Shi Iblis tunda ya riga ya zama ɗan wuta, an tsine mishi, la'ananne, don haka yana son kowa ya samu abokin zama. Shi yasa idan mutum ka zama kana aikin da ba kyau, idan an zo in ka ga wani zai shiga aikin da ba kyau, kai aikinka ne ba kyau, aikinka ne fashi, ka ce kar ka shiga wannan aikin, ba aiki ne mai kyau ba. In ka ga wani yana kidnapping, in ya zo za ka shiga kidnapping, ka gani sai ka ce masa kar ka shiga kidnapping nan, haram ne, ba kyau. Ko gane? In ka ga wani yana luɗu, gaya masa cewa luɗun nan ba kyau, wannan aiki ne ba kyau. In ka ga wani yana tana lesbian, kar ki shiga wannan aiki, aiki ba kyau. Amma ce zo ki shiga, akwai samun kuɗi. Zo ka shiga, akwai samun kuɗi. Zo ku shiga, akwai samun kuɗi. Wannan masiba ne, ka ɗauki nauyin zunubi kuma ka ja mutane. Duk wanda ya ja mutane a aikin sharri yana da zunubi, ko ya mutu zunubin za a dinga kai mishi. Duk wanda ya ja mutane a aikin alkhairi, ko ya mutu za a dinga sa mishi lada bayan ya mutu. Kuna ganewa? Da wannan ne ake yin aikin alkhairi. Allah ya ba mu ikon yin aikin alkhairi. Kace menene?
فتنة للذين في قلوبهم مرض.
Ya ce don ya zama fitina ga zukatan waɗanda suka zama suna da wato maradun, suna da cuta, annifaq, alkufur. Na'am.
والقاسية قلوبهم.
Wato zukatansu ya ƙaiƙashe.
وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Lallai shi wato su azalimai suna cikin wato shakka, shakka mai nisa. Don haka shi shaidan abin da yasa yake jefawa a cikin zukatan mutane su faɗi magana wanda ba zai zama yana da tasiri ba. In an muku magana akan addini ku ce shaidan sai ya jefa ya ce to ke kaɗai ne, ke kaɗai ne, dan in kin kashe auren ma sai me, ga maza. A'a, wance ba a cewa miji ya sake ki fa ba kyau, to sai me? Ina ce ga malam wani ya saki matarsa, ga malam wani ya kasa zama da matarsa, sai shaidan ya kawo maka wannan tunani. Kai ka gyara naka, amma wai sai kana tunanin shaidan sai ya hasko maka cewa ga wani yayi kaza. Na ruwanka? Abun alkhairi ne ake tutiya da shi, abun sharri ba a tutiya da shi. Ya ku 'yan matan zamani, abun tutiya, abun alkhairi shine ki alkhairi. Alkhairin ma idan kai tutiya yayi yawa ya zama riya, ya zama alfahari. Kun gane? Amma a nuna samfur don a gani waɗansu su koya, wannan in kai wannan ba laifi ba ne. Amma ka yi don riya, don izza, don gadara, wannan shine ka shiga wani kuma fanni wanda Allah baya so. Ina fata an gane. Ka yi izza akwai ilimi, ka yi izza akwai kuɗi. Ki izza ki ce ni billahi azim la ilaha illa huwa, akwai ɗinki na an zuba mini ɗinkuna suna nan za su fito zafaffu guda 12. Akwai bala'i da wannan sallah. Haka za su ce idan an zo sallan ƙaramin sallah, an yi sallah akwai wuta, akwai bala'i, akwai sharholliya. Eh, kina tutiya, wannan ba kyau. Ina fata an gane. Saboda haka wata kuma ta zo an mata ɗinki, kayanta ba mai tsada ba, kauce. Waɗansu 'yan matan fatun suna 'yan shekara 15 biyar suna koyan galatsi. Waɗansu kuma sai sun kai daidai set ɗin aure za ta ce aha, ke me kayan ɗakin ki aka miki? Ku fa nan a Najeriya babu irin wannan. A waɗansu ƙasashen alfahari suke yi, za su dinga cewa me aka miki? Ɗaki na, je ki ga ɗaki na, akwai bedroom, ga palo, double kitchen, double palo, double bedroom ina da shi, ga ainihin wato ina da dispenser, ina da deep freezer, ina ke ina ma za ki gwada kanki da ni? Gwalagwalai na, ina da 'yar Saudiya gol na, ina da 'yar Dubai riga, wato abun nan a baya, ina da Egypt a baya, ina da wanda aka yi shebin ɗashi 'yar Dubai, ina da burga 'yar Saudi Arabia, ina da super lace, Swiss lace, ina da gezina lace, ina da menene alfahari. Ba daidai ba ne. Idan kin mutu kin kwanta kin bar wannan ana binne ki da kaya. Duk makabartar da kaga an ɗauki mutane musulma in ta mutu, daga farin alawayon nan babu wani kaya da ake sakawa. Duk kyanki, duk kuɗinki.